Masu neman ɗaukaka, sai mutum ya je karɓi wuridin aljanu. Akwai wani littafi na nan, Gayatul Hakim, shi na tsafi ne dama. Akwai Sihir Haruta wa Maruta, akwai Kun Fa Yakunu fi ma kana wa yakunu, akwai irin Shamsu Ma'ariful Kubra, wanda aka ce shine mafi hatsarin littafi a bayan ƙasa, Shamsu Ma'ariful Kubra. Kuma wani ba malike ne shi, amma kuma shine mafi hatsarin littafi a duniya. Littafi ne na tsafi. Shi kansa an ce da yi shi daga baya yayi nadama, saboda tafan tsafin da suka bata duk yayi reference da su. Ya har hada tsafi malam, yadda ake hada tsafi. To ɗan taɓa ganin littafin na a duniya, Shamsu Ma'ariful Kubra, sai dai gan shi a social, a internet. Shamsu Ma'ariful Kubra, kai dab wannan littafin hatsari ne. Tsafi ne zalla, yadda za ka yi tsafin, ba yadda za a yi maka tsafi, a yadda kai za ka shirya tsafin. Ga mahaɗin, dama tsafi mahaɗi ne ai, a haɗa da kaza da kaza da kaza da kaza, a karanta kaza a kai, a saka a guri kaza, a haɗa da fatar kaza da kafar kaza da kan kaza, a haɗa a je a yi a guri, a sa a guri kaza. Na kisan kai ne, na haukatarwa ne, na neman kuɗi ne, na jalabi ne, na dafa'i ne, na wane ne, na wane ne, ga su nan kala kala. Kowane aljani ga yadda yake, musamman Gayatul Hakim zai kawo ya ce wannan aljanin sunansa kaza, shi wannan aljanin yana sarrafa kaza da kaza da kaza. In kana son ku yi alaka da shi, ka nemi ganye kaza kaza kaza, ka je ka kona. In ka kona kai, hayaki zai bayyana. Da ya ji warin hayakin wannan zai shigo ɗakin ka, zai zo maka, ko ya faɗo gunduwa gunduwa, ko ya faɗo gaba ɗaya. Sai ce na ga kana ta kira na haka mun hayaki, kai mun kai calling ɗina, to na zo, me ya faru, me kake so? Eh, ni gaskiya ɗaukaka nake so, duk garin nan ba a san ni ba, kuma ya kamata kowa ya sani, amma gashi ba a san ni ba, nake son ni suna mai farin jini. Ce to ba matsala, amma za ka bar imani ko? A to dama imani ya neme shi da duk wannan. To shikenan, yanzu zan gwada ka tukunna, je ka ka kashe uwarka, ko ka je ka kwanta da yarka dan tabbatar da gaske kake, ko ka je ka samu jariri ka filla kansa ka zuba min jinin a kwalba dan tabbatar baka da imani, ko ka raba Qur'ani bi ka tattaka rabi da rabi don ka tabbatar min cewa ka fita musuluncin da gaske. To haka zai baka kuɗin? Ko ka je ka tsirara a guri kaza, ko ka je ka kashe mutum ka ciro min zuciyarsa, kai za ka yanka shi da kanka, a nemo maka yaro mai faɗin kai, mai tsawon kai, mai tsawonsa mita ka zai za ga wasu masu ɗaukan yaran suka wasu ta duba da kyau, saboda suna neman wanda aka siffanta musu, mai katon kai ko mai kusumbi da aka ɗauko shi a zo da shi. Ka ina na raji'un duniya kai. Wani ya ce mulki yake so, ya ce ba matsala, mulki eh ba matsala, me kake so? Gwamna nake so in zama a garin nan, amma mu takwas ne yan takara, ina son da'awar gazar gowa ya zama ni kadai zan tsaya kuma in ci zaɓe. Ce ba problem. A je a samo ɗan adam iri kaza, mata guda kaza, a kashe su a ciro zuciyoyinsu. Na samu kuraye masu cizo masu fada, a je a kashe su, a je ƙofar shigowa garin duka a rami a daidai ka a bubbinne su, duk wata fitina ta kwanta. A je kabari guda kaza a kubbuto ne kabarin, a yanyanko kaza a cikin kabarin, a kuma buɗe gawaki iri kaza, a buɗe bakin gawar a saka wannan abin, a kama bakin a ɗaure, a kamo kaza akuya a sa mata wannan layin a baki, a samu basilla da zare a ɗaura bakin, a ɗaura bakin akuya kuma a yanka ta, ba ma son mu ji kukanta ne, sai an ɗinke bakinta da zare da allura, ko a sa ruwan gam a toshe bakin, sai kuma a yanka ta kada kuka. Haɗin kaza da kaza, ce an gama. Akwai dama yan koran waɗannan zai ce to ai ba kai ba ma waɗancan sun yi, ka da kai za yi, sai su ɗauki ranka. Ai kawai mai a istighfari, a biya su je su yi umara su ga Allah mun tuba. Ke ce to aje ayi. Ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Ka san mu da yake ana yi mana tambayoyi na sirri ga waɗanda wasu suka tuba, wasu an sa su sun yi, wasu da su aka yi, wasu ma su suka yi. Shi yasa wani abun ma ba zai faɗi ba. Abubuwan barna da ake mana da neman kuɗi ko da neman mulki ko da neman ɗaukaka. Wani a ce je ta luwaɗi ya kama so 100, kuma daban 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 daban. Wani a ce yayi da mata, wani a ce da maza, wani a ce da samari, wani a ce yayi da yara. Akwai wanda ɗansa fa ɗan shekara 2 fa yaron ya yi fa ya je lalata yaron duwawu. Uwa tana ga yaro sai kashi ya dinga fita baya tsayawa. Ta zo ta kai shi asibiti, aka ce wannan yaron haka aka haife shi, ta ce a, suka ce to an lalata shi.
Ta kira mai aikin da ta zo ta sa ta a ɗaki, ta ce mata, "Wallahi sai na yanka ki da wuƙa ba ki gaya min in na tafi aiki me ake faruwa ba." Ta ce gaskiya babansa ne yake ɗaukarsa, yana dawowa da kin fita aiki awa ɗaya sai ya dawo, shi ya ɗauki yaron, ya karɓi yaron hannuna, ya shiga ɗaki, ina jin kukan yaron. Ha? Wallahi ai da mutumin nan ya zo, wato kamar in tashi in ɗauke, in shaƙe makoshinsa. Kai, ai ba kyau, yasa wato aƙidar na a riƙe ta da kyau. Wallahi.